Gani ga 'yar mage, 'yar mage, akwai Ibrahim Garkuwa mai gidanka ya ce a baka kuɗi ₦7,000. Me za ka cewa Ibrahim Garkuwa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba abin da zan ce mai gida Ibrahim Garkuwa sai na gode. Ubangiji Allah ya ƙara wa dukiya albarka. Allah ya ƙara buɗawa. Allah ya ƙara taimakawa.
Ibrahim Garkuwa, 'yar mage ya ce ya gode da wannan sako da ka bashi. Saboda haka ku biyo mu daga muna sai da maganin sanyi da maganin basir da shaddodi da takalma da maganin ulsa, maganin gyaran gida, garanti da ikon Allah. Mun gode.
Ya ce to ya aka ce ya yi biyayya, kuma ya gane kurakuransa da ya yi, ya san abin da ya yi ɗin nan ba daidai ba ne. Kuma gyaran da muke so mu yi, muna so gyaran su ce wannan abin da mu da 'yan kallo da baki ɗaya muna so a gyara wannan abin ne. Ba ma son abin ya koma kullum irin da da. Mun san da kowa ya sani cin amana a wurin ɗan dambe kuke yin karama ba abin wannan ba ne. To amma yanzu social media ta yi yawa, duniya ta karɓi wannan wasan namu. To don haka yasa aka yi wa Alasan hukunci akan wannan abin da ya yi. To na farko, yanzu ƙungiyar dambe ta janye wa Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda wannan hukunci ta yi na maganar dambe. Sannan ta ce kuma na biyu, kuma Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda ya baiwa supporters da ƙungiyoyin dambe haƙuri a kan abubuwan da suka faru. Ka san idan aka cije ka, idan babu doka za ka yi ihu, amma akwai doka ba za ka yi ihu ba. Ya ɗan yi wasu maganganu waɗanda ba su dace ba, kuma ya zo ya ce a yi haƙuri, ba za a sake ba. To da haka mu ma masu kuskure ne, kuma kuskure muna kai shi, muna fatan Allah ya yafe mana, kuma muna ba wa kowa haƙuri. Don haka Alhaji Ali mai zinare shi ya ce ya ba da kuɗi ₦150,000 tare da aka yi. Baban yara da ke Sokoto shi ya ba da kuɗi ₦100,000, kuɗi suka zama ₦200,000. Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda an yafe mushi, ya zo ci wani dambansa. Sannan muna baiwa mutane haƙuri. Mu sani wannan fa damban ba na ɗan Liti ba ne, ba na Alasan ba ne, ba na makaɗan dambe ba ne, wasa ne na 'yan ƙasa, wasa ne wanda 'yan ƙasa suke so kuma nasu ne. Da haka duk wanda ya yi ganganci ko ya yi abin da ba daidai ba, to doka za ta haushi. Muna da constitution mun yi, za mu zo mu raba shi. Mutane mun je Federal High Court, sun sa mana hannu, an yi kuma muna da lauyoyinmu, duk sun sa hannu. Za mu kaddamar da shi, mu fara ba wa kowa dan muna shi a aje. To mun gyara shi, mu masa kuskure ba. To don haka kowa ya bi doka. Allah shi gyara mana ƙasar mu, Allah ya kawo mana zaman lafiya a cikin ƙasar mu, Allah shi inganta wannan wasan da cikin ƙasar mu. Kuma duk wanda baya ƙaunar wannan wasan ko yake wannan wasan zagon ƙasa ko ɗan Litini, Allah ka kawo shi gefe guda da bari yaran su nemi abinci. Jiya mun lissafa yara sama da mutum 130 ko 140 a gidan da duk ana suke cin abinci. Idan kai abu da za a gurgunta su, ko kuma ka kawo son zuciyarka, ko kuma ka kawo rashin adalcin ka a ciki, Allah kai mana maganin kowaye. Da haka muna fatan alheri, muna ba wa kowa haƙuri, muna ba kowa haƙuri. Kuma Allah sa ba mamaki zai yi magana. To ya ce ba zai magana ba, ya ce shi ba zai magana ba, ya ce ya gode, Allah ya saka da alheri. To muna fatan alheri. Yanzu za mu ci da dambe, kuma muna da kuɗi.
To ga dai Alasan nan ya dawo.
Kullum da Dogon Jango ba. Ba masu kallon mu, ga dambe nan.
Ya san za a kamo shi. Za mu je da gaba. Subhanallahi, wai Allah, ga damban nan za a taka. Wai na sarkin lemari.
To masu kallon mu, ga dai dambe nan. Yanzu haka za a taka wannan dambe tsakanin Ayi Kullum da shi da Dogon Jango. Wannan dambe an riga an saba yin sa ba tun anan ba a Lagos, kamar yadda kuke kallo.
Ya ci shi ba ya gudu ba nan ya gudu. Rau wannan kai. Wai Allah, Musa, zage zage yake yi.
To an riga an fara wannan dambe. Muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma. Usman Mai Kifi Abutuwa Lagos, Alhaji Basiru Mai Rago, Musa na Garba, maganin babban sa, sabon birnin garin Gobir, Bakilu Faila Kotankoro. To Ayuba Doron Baga, dan gurin maɗan asali, ga dai nan nan.
Shagon Jango ai kullum. Shagon Jango ai kullum.
Kai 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 kai.
Ana rasu wani Shagon Jango yana neman kasa, kowa ya sha dada. Wai Allah.
Ta.
Rabo ta ci, rabo ya ci. Gobe Alasar da gobe hakokin sanda zai shiga dambe. Gobe idan Allah ya kai mu zai taka dambe kuma sarauta. Wai duk yana wai Allah, ana da wani Tanko Najeriya Mofon shi ma yana dariya. Subhanallahi, Anas shi ma ɗan Jamus ne. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Ta.
Mai Allah da shi da kuma barkar sa kari. Wala hawla wala quwwata. Mu da muna kuma ba ya wala mu da muna ba sa da birnin Kebbi. Subhanallahi, gaishe da farko gari. Subhanallahi, gaishe da hawan makera. Subhanallahi, gaishe da sani birnin.
Ga dai damben nan.
Muna wannan kai. La ilaha illallah. Musa, ana da zuwa Alhaji Aminu Zinare shi ya ce yanzu za a yi sarauta, wai yanzu a yi tafiya faɗi ko a faɗi ko a faɗi, kowa ne da mutum baya da gidansu.
Ga dai damben nan.
Mai aka ce a gaya muku yan gurmada, ku je ku nemi tambaya da gidanku. Wallahi a gaya muku da ayan Jamus, kowa ya je nemi tambaya da gidansu. A gaya muku da ayan Kudawa, wallahi kowa ya je nemi tambaya da gidansu. Bari sarautar bana wallahi matsalar shi koma baya ba kai za a yi ba. La ilaha illallah. Wai Allah, wai aka ce wanda rashin sarauta yana da kuɗi naira miliyan 2.
Ga dai damben nan.
Kuma da marsiri sabuwa, kuma da doki, kuma da kayan Alhaji Abu mai kayan doki da takobi, wallahi da rawani. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wai Allah, shafan Jango da ayi kullum ana zage-zage an yi da manyan corona corona lokacin da su bar wadansu. Wallahi so wata ce a koma ƙauye a je a yi ba ƙauye birni ka kawo mata gawa. La ilaha illallah. So wata ce a koma ƙauye a je ƙauye a yi banne kana nuna birni da kana kawo mata gawa. Gaskiya ne mai ruwa kiki ya yaƙi ki ran wannan kai ana da kiwani, ran wannan kai ana da kiwani. Ina ce maka wallahi.
Ai ana buga dambe.
Subhanallah. Na goma shi da tsakanin Alasar da shida, Alasar da shida wata rashin shagon Alabo za su fito. Mu ne gurmada muna da mutum ɗai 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 guda 15 a tsaye, kuma kowa shaida ne. Wallahi za a yi ta. Musa, za a ɗebi Kudawa da su da Arewa a takuɗa su wuri ɗaya. Gurmada su tsaya a wurin sa, gurmada su 15 ɗin nan. A zo a yi zaɓe, wanda ya ɗauko abokin dambansa to da shi za a yi a zuta 15. Musa, a sake gudu da guda bakwai.
Sannan a tafi a zo da uku a ba huɗu. Na ɗaya yana da kuɗi naira miliyan 2 saboda mai martaba sarkin Kano. Na biyu yana da kuɗi miliyan 1.5 saboda mai martaba sarkin Kano. Na uku yana da kuɗi naira 500,000. Na huɗu yana da kuɗi naira 250,000. Musa.
Ranar Lahadi kuma mai zai wakana wannan Lahadin
Wannan Lahadi manyan yana ne Ahmad Zayyanu, shi ya kuma Ahmad Zayyanu, wannan Songo za a hana gaba guda 15. Wannan ya hanyar rasa gwamnan yan dambe shi za a yi wa ajo saboda ya ci mai girma gwamnan jihar Kano, saboda mai girma gwamnan jihar Kano za a yi masa ajo. Duk wani gurmada yana nan da shi za a buga. Muna fatan ya hanyar tarasa ya samu kuɗi ya je ya gyara nomansa, ya gyara noman shinkafarsa, ya gyara noman dawarsa. Wannan haɗari ina ce maka kuma kuɗin shiga naira 2,000 kash haka za a biya don za a mutu ta biyu kulo. Musa wasa wajen wai mai
To shagon Jango fa ya matsawa a yi kullum fa. Gashi nan dai.
Shekaran jiya ta yi duro, sai jiya ta yi duro, wani ya faru ne da ga ya faru shagon Jango kuma bai saba tana zuwa a yi suna kusa a sha ruwa a dawo. Wai mai faru ne? Haba shagon Jango, la ilaha illallah, haba da mutanen bese, wallahi haba da mutanen kuma bese, subhanallahi, wai ya haka ne, wai me ya faru?
To za ba a taho a haɗu ba. To ga nan za a yi taho mu gama.
Tabora ya ake hana warki sannu jango a shakwai na ba da kallo sannu jango hana warki na lura warka hana
To ga nan ba za a yi taho mu gama. Ayya. Kai, ana buga dambe.
Ga wannan ana ɗauki da ba da tsakanin shagon Jango. La ilaha illallah. Ayi kullum.
Ana buga dambe.
Shagon Jango a tsaya a mutu mana. Ya Allah a mutu. A mutu da Allah. Tsaya a yi da Allah. Na Allah.
Ana buga dambe.
Kallo. Ya Allah a biya su.
Ana buga dambe masu kallon mu.
Ya ya amarya. Ko a yi mana. A biya su. Ya Allah a biya su mana. A biya su. Yawa a
To ana amarya dai akwai wayo.
Gaishe ka, shagon Jango, ai kullum, gashi na ana ɗauki
To ya buge ai kullum. Wallahi ya buge ai kullum. To ai kullum fa ya kuma kwanciya wallahi. La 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 la, ai kullum fa ya burkice. Kai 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 wasa. Subhanallah. To
Lafiya a jikinsa. Allah ya ba da lafiya, matasai da kuɗi.
Masu kallon mu ga dai bana.
Ina gaya muku ‘yan ƙasa na gari, a je a yi rijistar zaɓe don an kusa rufewa. Wallahi ba ka da rajista, to ba za ka samu shugaba ne da kayar ba ne da hannun ka ba.
Ga dai dan bana.
Ba ka da rajista, ba za ka taimaki ‘yan ƙasa ba. Ba ka da rajista, ba za ka taimaki ƙananan yara ba. Ba subhanallahi.
Ga dai dan nan masu kallon mu.
Ga tabbatar da Musa Shamsu, dogon Shamsu shi ya ce, dogon Shamsu wallahi shi ya ce kurma na wurinsa idan ka riƙe shi La ilaha illallah.
Ga dai damban nan.
Ba wanda kai ga da wannan tsakanin dogon isiya da shida dogon shamsu.
Ga dai damban nan.
Ko bese kuma bese. La ilaha illallah. Ni ya masa sun faru yau wannan kai za a yi wurin kwanan masarautar nan matsalaci kuma ba ba da kai za a yi ba. La ilaha illallah.
Ga dai damban nan.
Muhammadu Rasulullahi. Wa Allah, idan ya ce ga autan mamma, sannan ga baban mata, sannan ga ɗan alin kwata isarka. Subhanallahi, bayan ɗan alin kwata isarka, ga ɗan samariya shagon alwo. Yau wannan kai, wai ana kusa wai eh.
Akwai magana daga bakin mai anguwa na Sabon Gari.
To ya ce me?
Ya ce wai an kwance ma kura takunkumin shi tana cikin damban sarauta ko ba.
Gobe zai dambe, gobe zai dambe, wallahi gobe zai dambe. La ilaha, gobe zai dambe, gobe zai taka dambe. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Wala iya gurma da suka ce kun ce kura ta ƙwace, iya gurma suka ce da mu haka muke so, ba mu san a fici sarauta ya kuma bese a ce wai babu wane ko kuma babu wane. Suka ce wallahi ba su kai ba. Ya ce wallahi gurma da wata na zuwa a yi suna da wata shekara wancan ya gudu ko wancan ya dawo a yi shi da kura kuma yanzu daga kuma da shugabansa suka ce ba su ba zuwa. La ilaha illallah, kuma bese ko an yi lahira sai an zo.
Ga dai damban nan. Usman Mai Kifi, Abutuwa Lagos.
Da kake kira ga aiki, subhanallahi, dan ƙwace na dan mata. La ilaha illallah. Ne ba shuka sai ka ne ba za ka samu ko ka shuka idan baka noma ba to wallahi ba za ta yi ba.
Ga dai damban nan.
La ilaha illallah. Musa.
Baban Larai ya ce shin su kudawa yana cikin kasa da kuɗi su babu su.
To abin da yasa na farko idan ka ce ɗai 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 ɗai, ka ce ɗan alin ba ta sallah nawa ɗaya, ka ce ƴar make kai ne ƙaramin su kai ne babba biyu, to duk masu da lafiya sun da kujiya shi da shi autar ya da su kuma ta ba su a gaba ba ne. Ga matasa ga shagon reza, bayan haka ga shagona, ga Bahagon Yahaya, ga Yahaya.
Ga dai damban nan.
Ga shagon.
Ayya, ya samu nasara ya bige wato dogon isiya.
Wannan yana.
Masu kallon mu.
Na ga ɗan soja.
Ga dan mana Usman Mai Kifi, Abbatuwan Lagos, Alhaji Basiru Mai Rago.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Musa na Garba maganin babban sa, sabon birnin garin Gobar. Ga dan bana.
Zai kare ba.
Ya kare ya wuce da ma ya yi kafin.
Ga dai dan bana.
Kare ya na kare yau.
Ba wajen gogo ne.
Wallahi ko ba kuɗi ba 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 ba. Ya subhanallahi. Ya gurmana ko bai siya. Nura ɗan da gurmana su dawo daga sun kare wancan na bayan su. Yau wasu koma haka. Yawa.
Ga dai dan bana, ga dan bana, ga dan bana, ga dan bana. Muna sai da maganin sanyi da maganin basir da shaddodi da takalma da maganin olsa da maganin gyaran gida. Shagon Lalladin Geza da shi da mashaki. Ba ga dai dan bana. Ga dai dan bana masu kallon mu. Usbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ga dai dan bana. Ga dai dan bana.
Sai mun koma tuta. La ilaha illallah. Wallahi sai mun koma cinga.
Ga dai dan bana.
Baya zuwa tuta. La ilaha wallahi akwai tuwo. Subhanallahi. Wai Allah.
Ga dai dan bana.
Ba alƙawaci. Ya ce ga ɗan ya kaka. Wallahi da mata kawaci. Shagon wallahi. Zugu zugu zugu. La ilaha illallah.
Ga dai dan bana.
Wai Allah. Wallahi aka ce zugu zugu zugu. Subhanallahi.
To shagon ɗan Ladin Geza fa. Ta shi ma ya iya dafa ba.
Musa.
Ayya.
Ya tashi. Wallahi Allah. Ya ga Allah. Ya ga Allah ya bisa wallahi. Yana bin autan autan mama yana da bando. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Ala mutuwari. Wai Allah.
Ga dai dan bana.
Autan mama.
Usbahu Kano yake kawo muku wannan dambe.
Alhaji Musa. Alhaji Abba mai kayan doki.
Kayan doki.
Da na sarakai yanzu ya gida na sarakai.
Ga dai damban nan.
Ka san abin da ya ce? Ya ce ya ga alamar shekarar bana matasa da sanin za a yi sarauta.
Eh. Wato cikin matasa take sarautai.
Ya ce wallahi shi ma yana farin ciki bana kayan da sarki ne sa.
Sarauta ta juya kenan ce.
Ga dai damban nan.
Ya ce kayan da sarki ne sa.
Musbahu Kano yake kawo muku wannan dambe.
Ya ce wallahi sai ka ji wannan sarki 51 ba a samu irin wannan mai kayan ba.
Ayya.
Irin wannan.
Saboda da kuma sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu.
Barkan Muhammadu Sanusi na biyu.
Wallahi ya shaka Alhaji Abu mai kayan doki shi ma ya mutu ne wallahi yana gaya maka, shi ma ya mutu ne wallahi ya gaya maka la ilaha illallah.
Ana buga dambe ba. Ayya.
Ya wallahi ka ce me
Na ɗauka ba kuɗe ne.
Wallahi ya mutu ne, la ilaha illallah. Ga da wannan ana da kima da ka da autar mamma da shi da wannan layi. Na ce biyu za sun yi minti 2 sauran su minti da su hutu.
Ga dai damban nan.
Na ce maka ga da wanda za a yi dambe, Shagon Jango da shi da ayi kullum. Shagon Jango ya bugi kasa, ya ce in dai shi dan besa ne, ya ce to ba a tuwo.
Fadilo.
Ya ce wallahi in dai shi dan koko besa ne kuma dan besa ne, ya ce yau ba a tuwo.
Dama ka ce suna da haushin ɗan da kalkala.
Ai nan da gargala shi kuma wanda ya shiga yan kallo ba.
Kaga ya koma cikin yan kallo ko layi.
To ya san akwai matsala ne.
Wai ɗan
Na ga da ana zuku kai zuku, la ilaha illallah ma wanda kai, la ilaha illallah wa Allah subhanallah shawara shawara duru duru shawara duru duru shawara. Za a sha ruwa a dawo, a sha ruwa a dawo, a sha ruwa a dawo, a sha ruwa a dawo. In za a yi a yi, ba sai lokaci ya kure ba a ce ko za a mar wani wanda ba wata wannan ba. Ya Musa Musa ne
Ga dai damban nan.
a tafiyar sarauta gurbarodi wanda suka rage su 14 ne guda 14 ɗan damban gurbara wanda suka rage.
Arewa ba.
Shagon Aure mun gara ɗaya Musa Bahagon Yahaya ɗan mutan Tarasa na biyu.
Na ji biyu.
Shagon kan tsare na uku.
Na ji
Dogo Dogo na huɗu.
Na ji.
Shagon Jango na biyar. Garkuwar Yahaya na shida.
Ga dai damban nan.
Bahagon Umaru na bakwai. Sangon na takwas. Bahagon Kuma na tara. Bahagon Ali Kawoji na 10. Shafin Reza Binta na 11.
Kai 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 kai. Ayya.
Shagon Bahagon Zayyanu na 13.
Ayya. Ga dai damban nan. Ayya.
Na 14. Su 14 ne.
Auta Mama, kai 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 kai, kurke shi, kurke shi. To Auta Mama ya samu nasara. Kai, kurke shi ba. Wallahi bai gama dawowa ba. To. To ga daga nan da shi da Sangon fa. Lagada da Sangon. Ah, lagada ya kawo Sangon. Masu kallon ga damban nan tsakanin Sangon da shi da Shagon Bagon Manta, wallahi ga nan. To, Sangon fa. La ila Sangon ya suma da Shagon Bagon Manta, wallahi ga nan. Kai, ya ce wani ma ya to. Kai, Sangon fa yan babi zai a lokaci. To, Sangon fa da mutum biyu ya suma da ɗaya, ya ce ɗaya to. La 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 la.
Sangon ya koma dan bana biyu a take. Billahi ya bige Bagon Manta, sannan kuma ga nan da shi da Shagon Michael. Ta Sangon kenan. Shagon Amadi. Ga dai nan banna. Ayya. Ga dai nan banna. Usman mai kifi Abuto Lagos, Alhaji Basiru mai rago, Musa na Garba maganin babban sa. Ayya, ga nan. Ayya, ya fi Sangon fa shi ma kai. Michael fa. La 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 la, ayya. Ayya. Michael ba. Michael yana kai hari. Ga nan dai. Ayya. Ga nan dai. Ga dai nan nan. Ayya. Ha, gashi nan dai. Ayya. Ga dai nan nan. Ayya, kurge shi ke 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 ke. Billahi yanzu Sangon ya zubar da mutum biyu. Kai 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 kai. To, Sangon fa billahi yanzu ya rikice. Wai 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 wai, wannan fa. Subhanallahi. Sangon fa ya rikice ba. Wallahi Sangon ya balle. To ga lagada nan shi ma da nasa. To. To ga lagada nan ba. To ga dai lagada nan ba. Ga dai lagada nan ba. Lagada ba yana iban makamai. Lagada ya dawo ba. Lagada ba ya dage ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya, ga mu ga Ogan Boye. A yau ne A wanda da yawa wasu sun ji, wasu ba su ji ba, wanda a dokar da aka sa Alasan Ogan Boye an cire kura takunkumi za a ce a wannan lokaci. Alasan, duk duniya kowa yana kan ya ji mai Alasan zai ce. Alasan, ga ka ga mutanen duniya, me za ka ce wa al'umma?
So assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoyanmu na faɗin Najeriya, duk duniya gaba ɗaya, masu kallon dambe da ma wanda baya kallo, ina wa kowa fata alkhairi, ban ƙyale kowa ba. Sannan fans mu ko da arewa Gurmaɗa kuma ina muku fata alkhairi, ban ƙyale kowa ba, har 'yan dambe.
To Alasan, wannan abu da ya faru kuma Allah ya kawo ƙarshen sa, me ya batunka?
To musuwa, wannan abin da ya faru ba abin da zan ce dai in ce na gode wa Allah. Ina wa Allah godiya da wannan abin, da kuma na ji daɗi dai ta wani fannin. Ban ji daɗi ta wani fannin ba. Ba zan dai fara gaya ma ta yadda na ji daɗi. Na ji daɗi da ya sa har wa'yansu a ciki sun fahimci ya menene uzuri na ko menene matsala, saboda ni wannan abin da na yi ma ban san na yi ba. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Kuskure ne. Wayansu sun riga sun fahimci kuskure ne, wayansu ba su fahimta ba. Su ma ina fata wanda ba su fahimta ba su fahimta. To ba abin da zan ce in ce ina godiya ga kan zuwa ya kashe kari. Ni ban zagi Alhaji Yahaya ba, ni magana na da ne daban, sai kuma mutane suka juya daban. Ko ba haka ba?
Haka.
Mai Alhaji Yahaya ko ban yi dan ba ko na yi dan ba, yana ɗaukan abin arziki ya bani. Ni akwai gurin maɗan da yawa wanda ma ban ma san sunan su ba, suna ɗaukan abin arziki su bani. To a na me zan zagi wani? Zan ce mai in ce mai yayi haƙuri.
Tun da an
Ba shi kaɗai ba, duk wani gurin maɗa da kudu har arewa wanda na ɓata wa rai, ina ba wa kowa haƙuri, don Allah ya yi haƙuri a yafi juna. Yau da gobe sai Allah, wata ran ma ba wanda za a gani ba. Sannan kuma ƙungiyoyi, ina ba wa kowa haƙuri, ina ba wa ciyaman ɗan Liti Masta Aminu da wannan abin ya faru a gidan shi, sannan har ciyaman Tambuwal da ake cewa ina zagin shi ma ina ba shi haƙuri. Ko ba haka ba? Sannan su Aminu Goje, su Ɓamɓarewa, kowa ina ba shi da haƙuri, duka ƙungiyoyi na baki, kuma ina godiya sosai da abin da aka min. Sannan kuma ina mika godiya again ga manyan-manyan mu na jamawa wanda suka yi ruwa suka yi tsaki suka tada hankalinsu akan wannan abin sai an samu ta kawo ƙarshe. Ba yana kama sunansu ba. Ko ba haka ba? Ni na san su, kuma da yawa akwai wanda za su san su.
Haka ne.
Ko ba haka ba? To ina musu godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Alasan, wani abu inda Allah ya riga ya kashi, da yawa wasu suna ganin cewa Alasan baya nan, yanzu gashi Alasan ya dawo, ya kake gani dawowar ka wasa?
Eh, yanzu dai hukunci na ya dawo. An yanke shi.
An rage.
Na dawo wasa.
Haka ne.
Amma ban riga na dawo ba. Ka san an ce fa ba a neman duniya hakan nan. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma ina wa fans ina ana ƙara ba su haƙuri, su yi haƙuri, su bani nan da sati 2. In Allah ya so ya, ba ma sati 2, sati 1. Zan koma gida. Ka san an ce yaro ba tambaya jaki ne musu.
Haka ne.
Zan koma ni ma ɗan yi shirye-shirye na. Ka san roƙon Allah baya faɗuwa hakan manza. Ka san wannan harkar ta mu da roƙon Allah, duk wanda ya ce ma baya roƙon Allah ƙarya yake ma.
Haka ne.
Ƙarya yake ma, ko ɗan wane ne, in ma baka yi ba ana ma.
To.
Kuma mu san mun san muna yi kuma ana mana, saboda haka za mu ƙara koma mu ƙara shirya sannan mu fito bakin daga.
Masu kallon mu, kun ji kamar yadda Alasan ya faɗa, ɓangaren Gurmaɗa, ɓangaren Jamus, ɓangaren Kudawa, kowa da kowa.
Ina ba wa kowa haƙuri, a yafi juna, a yafi juna.
Yana ƙara ba kowa haƙuri. Musamman su manyan shugabanni.
Shugabanni duk ina ba da haƙuri, a yi haƙuri, a yafi juna. Allah ya haka kuma ba zai ƙara faruwa ba. Allah ya kiyaye mana gaba. Allah kai sa haka ya ƙara faruwa, ba ma ga kaina ba ko ga kan waye. Allah kai ya ƙara nuna mana irin wannan abu.
To masu kallon mu, mun gode, ku biyo mu don ganin yadda wasanni zai ci gaba da gudana in Allah ya so, da fatan alkhairi da kowa.
Akwai jan kunne.
Eh.